Karatu na 392, Magajin Wilberforce. Wannan tawaga ta mutum huɗu, Hidaya, Inara, Animal Laisi El-Wilbasi da kuma Najinanu ɗan ƙabilar Micronomada, suka shiga cikin wannan gari a cikin basaja. Babu wanda ya san daga inda suka zo kuma babu wanda ya san su waye, to amma kuma hakan ba matsala ba ne. Duba ga cewa garin kamar wata cibiya ce ta kasuwanci da mutane suke shigowa suna fita a kowane lokaci. Babu wanda zai tsaya ya tare su yana yi musu dogayen tambayoyi. Wani abu wanda yake a bayyane shi ne hatta mutane wanda suka zo daga sama doron ƙasashe tun daga kan na ɗaya har zuwa na bakwai za ka iya tsintarsu a cikin wannan gari. Daɗin daɗawa mutanen da suke can wasu ɓangarorin a ƙarƙashin ƙasa, daula irin ta Shadeniza wadda a da za ka samu cewa akwai katanga, wani shinge wanda ya killace su, ya raɓe su, ya kuma bambanta su daga waɗannan tsiratattun garuruwa irin su Melmusa da Shadeniza. A halin yanzu gidan Wilberforce dukkanin wannan shinge sun cire shi. A halin da ake ciki za ka samu cewa mutum zai iya tafiya tun daga kan doron ƙasa ta farko har ya zuwa doron ƙasa ta bakwai har zuwa doron cikin ƙarƙashin ƙasa, ya yi tafiyarsa ba tare da wata larura ba. Idan ka ga mutum bai samu damar yin wannan tafiya ba, to kuɗi ne ba shi da shi da zai biya ya amfani da ƙofofin Ichigan ɗin da aka tanada. Bambancin kawai shi ne a ɗan wannan taƙin da ake cikin wannan yanayi na jimami da fargabar yaƙi, wajaje da dama da ƙofofin Ichigan da dama tuni sojojin gidan Wilberforce sun riga sun gindaye jami'an tsaronsu a wajen, kuma dukkanin wanda zai shiga ya fita sai an san da shi. Haka nan shi kansa ruwan bangon idan da za ka yi tsinkaye a halin yanzu za ka tarar cewa jami'an tsaro ne ko'ina suke yawo a kai. Hidaya da ita da muƙarrabanta ba su samu matsala ba wajen shiga cikin wannan gari na Shadeniza su kuma kama ɗakin otal. A halin yanzu kimanin ƙarfe 8 ne na dare kuma tuni rana ta riga ta daɗe da faɗuwa, gari ya yi duhu. Suna zaune da ‘yar fitila a ci balbal a tsakiyar ɗakin. Kowa yana zaune a kan kujera daban. Hidaya tana daga gefen tagar cikin ɗakin, tana kuma kallo daidai titin da yake gaban wannan hotel da mutane da suke kai komo. A yayin da su kuma ragowar muƙarraban nata guda uku suke tattaunawa akan yanayin halin da suke ciki a gabaki ɗaya ma doron ƙasashe bakwai. Ba jimawa tattaunawar tasu ta juya suka fara tattaunawa akan yadda ma za su yi su gano haƙiƙanin inda Airuma take. Tuni Hidaya ta riga ta ba su labarin abin da yake faruwa, sun san cewa Airuma ta gudo ne daga cikin gidan Wilberforce inda aka ɗaure ta. Abin tambaya a nan shi ne, shin Airuman za ta dawo ne cikin wannan gari nata na Shadeniza ta ɓuya a cikin mutanenta ko kuma wani wajen za ta je ta ɓuya? Sama da kaso 60 cikin 100 Hidaya tana hasashen cewa Airuma za ta dawo cikin wannan gari. Ba don komai ba kuwa saboda a nan katangar Shadeniza take. Kuma idan ma akwai wani ƙarfi ko kuma wani taimako da Airuman take tunanin za ta samu, to ba zai wuce a cikin wannan gari ba. Abu guda ɗaya dai da suka sani shi ne zai yi wahala idan ta fito ta bayyana kanta. Saboda haka dai suka ci gaba da tattaunawa irin hanyoyin da suke gani za su bi su zaƙulo haƙiƙanin inda matar take. Ni ina ganin kawai mu shiga cikin fadar, mu tambayi duk wanda muka gani, duk ma inda take za a fito mana da ita, in ji Animal Laisi. Hidaya tana gefe, tana tsaye a bakin taga bata ce komai ba, tana jin abubuwan da suke tattaunawa. Inara ya girgiza kai, ina ganin idan muka yi haka kamar mun ba ta dama ne ta gudu. Tabbas daga zarar sanda muka bayyana kanmu muka kuma fara tambaya muna neman ta, ni ina ganin ba fa za ta zauna ta jira mu ba har mu ƙarasa inda take.
Zai zama ne kawai ta ƙara ɓacewa ta tafi wani wajen. Mun kuma ci gaba da bulayin neman ta. Lokaci kuma ina ganin a yanzu shi ne abin da ba mu da shi. Ban san haƙiƙanin abin da ke faruwa ba da rundunar Ururu, to amma ina ganin a kowane lokaci rundunar ta Ururu za su iya motsawa su kawo hari. Harin da za su kawo akwai matuƙar yiwuwar za a iya buƙatar mu. A nawa ganin ya kamata mu yi maza mu kammala wannan aiki domin dai mu koma mu taimaki daular Wilberforce da Ahmad. A daidai wannan lokaci dukkaninsu sun amince da abin da Inare yake faɗa. To amma dai har yanzu magana ita ce a ina za su nemi Airuma. Yarima Najinanu ya girgiza kai a wannan lokaci. Ni abin nan da har yanzu ban gane ba shi ne, ta yaya, ta wace hanya Airuma ta samu ta suɓuce daga doron ƙasa ta farko? Idan dai har tana da ƙarfin da za ta iya guduwa daga doron ƙasa ta farko, ba kwa ganin cewa za ta iya guduwa daga ko'ina? Tsaron fa da yake doron ƙasa ta farko babu shi a ko'ina. Manyan ma'abota izzar da suke can babu su a ko'ina. Ni na ganin akwai ya kamata mu yi duba na tsanaki a ciki. Shin wasu ne suka taimaka mata ta gudu a fadar ko kuma me yake faruwa? Kowa ya san me Yarima Najinani yake nufi. To amma kuma ko kaɗan Hidaya tana da cikakken masaniyar cewa ba Nusi ba ce ta taimaki Airuma ta gudu. Hasali ma a lokacin da Airuman ta gudu idanuwan Hidaya suna kan Nusi. Saboda haka zai yi wahala a ce Nusin ce ta taimake ta. Hasali ma da Nusin da ita Airuman ba su da ƙarfin da za su tsere daga tsaron da gidan Wilberforce ɗin suka saka musu. Har yanzu ba ta bayyana wa wannan abokan tafiya ta ba. To amma hatsarin da wannan aiki nasu yake fuskanta ya wuce yadda suke tunani, domin kuwa akwai matuƙar yiwuwar katangar Shadeniza ita ce ta taimaka wa Airuma ta tsere daga doron ƙasar ta farko. Ai hakan ne ma ya sa Hidayan ta kawo su wannan gari kai tsaye. Ba don komai ba saboda idan ma ba su samu Airuma a fadar garin ba, dole dai Airuma tana tare da katangar Shadeniza. Tunda dai a nata ganin katangar Shadeniza ita ce ta taimaki matar ta tsere. Wannan mutane suka ci gaba da tattaunawa har kusan ƙarfe 11:30 na dare. A ƙarshe dai suka yanke shawara. Shawarar kuwa da suka yanke shi ne za su ƙara yin basaja su saje da ma'aikatan fadar da suke cikin garin. Dukkaninsu abu ne mai sauƙi su sauya kamanninsu, kuma idan sun sauya kamannin nasu hatta ƙaramin deba ba lallai ne ya iya bambance su ba. Za su sauya kamanni sannan kuma za su shiga cikin fadar su maye gurbin wasu daga cikin ma'aikatan tsaron fadar. Ta haka za su shiga cikin fadar su yi bincike ba ma tare da wani ya san sun shiga ba. Za su yi wannan aiki ne da gobe daga zarar gari ya waye. Saboda haka a cikin daren sun riga sun yanke shawara wani daga cikinsu zai fita, zai kuma ɗauki sunayen ma'aikatan tsaron fadar wanda za su yi amfani da su daga zarar gari ya waye. A lokacin da waɗancan ma'aikatan fada za su fito daga gidansu a ƙoƙarinsu na tafiya wajen aiki tsaron fada, a lokacin su kuma za su tare su, su ɓoye su, su sumar da su, sannan kuma su canza kamanninsu zuwa nasu, su shiga cikin fadar su yi bincike. A kan wannan matsaya aka tsaya, kuma kowa daga cikinsu ya fice ya nufi ɗakin da zai kwana. Ɗakin Hidaya a shi aka zauna aka yi wannan taro, saboda haka ficewa suka yi suka bar ta a ciki. Ta ji me suka tattauna, za ma ka iya cewa tare da ita aka yi tattaunawar, duk da yake cewa ba ta fiye yin magana ba ko kuma tofa albarkacin bakinta. Amma dai a ƙarshe ta gyaɗa kai, yanayin da ya sa suka yi tunanin cewa ta amince da shirye-shiryensu. Sai dai kuma abin da ba su sani ba shi ne ko kaɗan Hidaya ba ta niyyar yin wancan dogon zagaye na ɓata lokaci. Har a wani dalili za su ci gaba da jira har zuwa safiya, har kuma ma wai sai sun sace wasu mutane sun yi amfani da kamanninsu. A nata ganin wannan zallar ɓata lokaci ne. Saboda haka dai kimanin 12:10 na dare Hidaya ta ɓace daga cikin ɗakinta.
Bata bayyana a ko'ina ba sai a sararin samaniya can saman fadar wannan gari na Shadeniza. Abin mamaki, har yanzu babban birnin a cike yake da mutane, duk da yake cewa ba kamar rana ba, to amma tabbas mutane sun ci gaba da kai komo suna harkokinsu, kai ka ce dare bai tsala ba irin haka. Daga inda take, Hidaya kawai ɓoye yanayin izzarta ta yi tukun, sannan kuma jikinta ya fara sirancewa a hankali a hankali yana disashewa har sai da ya kai inda jikinta ya ɓace ɓat, babu wani mahaluki da yake iya ganinta. Haka ta sauko cikin tsakiyar fada. Abin mamaki, daga daidai wajen da ta sauko ƙasa, ƙafafuwanta suka taɓa ƙasa, kimanin taku 10 daga inda take, deba ne ɗai-ɗai har guda huɗu suke kai komo a wajen suna gadi. Amma kuma ko kaɗan a cikin wannan deba babu wanda ya ji motsin saukarta ma, balantana ma su gane cewa wani ya shigo cikin fada. Hidaya bata tsaya ɓata lokaci ba, ta danna kai cikin fada. Ta riga ta san sashen da Airuma take rayuwa. Ba wannan ne lokaci na farko da ta zo wannan fada ba, hasali ma ta kakkawo ziyara a bayyane da kuma a ɓoye. Saboda dai kusan za ka iya cewa a wannan hali da ake ciki, Hidaya ita ce shugabar dukkanin wasu sojoji na ɓoye masu aiki na leƙe na asiri akan dukkanin wasu sarakuna da masu mulki da suke ƙarƙashin daular Wilberforce. Shiga irin wannan yanayi da yin bincike irin wannan ba abu ba ne ba wanda yake sabo a wajenta. Ci gaba da tafiya ta ƙarasa daidai ɓangaren ƙuryar kudu maso gabas na wannan fada, inda wani ƙasaitaccen gini yake wanda nisansa kaɗai ya kai nisan rabin kilomita. Gine-gine ne na ƙawa, mafiya yawa daga cikinsu ma za ka ga an gina su ne da dinari. Walwali kawai wajen yake yi, sannan kuma masu gadin da suke wajen sun haura na kusan kowane sashi da yake cikin fadar. Hidaya ta ci gaba da tafiya sai da ta je ƙofar wajen. A daidai bakin wajen wa'adin deba ne guda biyu suke gadi. Tabbas ka san babbar fada ka zo daga inda ka tarar da cewa wa'adin deba ne suke gadi. Dukkaninsu kuma ƙabilar Kilzanki ne. ‘Yan shekaru kaɗan baya a wannan gari, ƙabilar Kilzanki sun fuskanci kansu a cikin matsanancin hali mawuyaci. Matayensu gabaki ɗayansu sun juye sun koma kama ɗaya, ba su da wata daraja da ta wuce ta bauta da kuma bayi a tsakanin ‘yan uwansu da suke cikin wannan gari. Ƙololuwar ƙasƙanci wanda hatta mabarata a garin sun fi su daraja. To amma kuma shekaru kaɗan bayan da Ahmad ya taimake su ya ceto su daga wancan hali da suke ciki, a halin yanzu dukkanin ‘yan ƙabilar sun dawo maɗaukaka, sun dawo masu sarauta, kuma sun dawo su ne suke juya wannan gari da ma dukkanin ƙarƙashin ƙasa. Amma kuma duk da haka ita shugabar tasu ko kaɗan ba ta ga wannan alheri ba da Ahmad ya mata. Wannan tunaninnika suna ƙara juyawa a cikin ran Hidaya, tana ƙara jin fushi yana taso mata. Hakan ne ma ya sa a lokuta da dama wasu mutanen suke jin nauyin su ceto mutane irin su Airuma. Domin da a ce ma tun farko Ahmad ya rabu da Bihanzin ya halaka Airuma, da duk ba a kawo wannan halin da ake ciki ba. Da a yanzu ba za a buƙace ta ba ta ɓata lokacinta. Ba jimawa ta wuce ta gefen wannan wa'adin deba guda biyu, ta kuma shiga ta cikin ƙofar da a yanzu idan ka kalle ta za ka ga a rufe take ruf. Banda haka akwai tsari kala-kala a jikin ƙofar, to amma kuma abin mamaki ko kaɗan wannan tsari bai iya tare Hidaya ba. Kai ka ce ma babu tsarin, babu ƙofa a wajen. Bayan Hidaya ta wuce da kimanin daƙiƙa 3, ɗaya daga cikin wa'adin deba ya ɗan haɗe gira. Bayan ɗan lokaci ya juya ya kalli daidai ƙofar da take bayansa. Ƙatotuwar ƙofar shiga ce wadda gabaki ɗayanta aka samar da ita Daga kakkauran ƙarfe wanda aka dama shi aka narka shi a cikin sinadarin yini da kuma ankwa irin ta Blackstone. Hatta manyan aljanu ba su isa su shiga ta cikin wannan ƙofa ba. Katangar kuwa da ta zagaye wannan sashi an yi binne-binne a ƙarƙashinta kala-kala, tsari ne da dafi, shinge wanda bayi kaɗan ne suke iya girma shi. Amma abin mamaki ko kaɗan dukkanin wannan abubuwa ba su dami Hidaya ba. A nata ɓangaren za ma ka iya cewa gwanda babu su. Ko me ya sa wannan wa'adin Deba ya juya yake haɗe gira yana kallon daidai inda Hidaya ta shiga? Abokinsa da suke gadin tare wanda shi ma wa'adin Deba ne ya kalle shi ya ce, mene ne? Ka ji wani abu ne? Mutumin ya ɗan yi jim kafin ya girgiza kai. Bai ji komai ba, kuma bai ji wata motsin izza ba, daɗin daɗawa kuma yanayin tafiyar iska bai canza ba. Yana da babban aljani wanda yake sarrafa iska, saboda haka idan dai har iska ko yaya ne tafiyarta ta canza, ko da kuwa mutum ɗaya ne ya gilma, kai wani lokacin ma ko da a ce tsuntsu ne ko kuma ma ɗan ƙaramin kiyashi zai gilma, yana iya taɓa yanayin tafiyar iska, kuma wannan mutumi yana jin wannan motsi komin ƙanƙantarsa. Hakan ne ma ya sa ya zama ɗaya daga cikin shugabanni uku da suke gadin gabaki ɗaya fadar. Ai Ruma tana ganin idan dai har ire-irensu suna gadi a fadar to babu wanda ya isa ya shigo ba tare da ta sani ba. Sai dai a wannan rana shi kansa al'amarin da yake faruwa ya riga ya shige gaban tunaninsa, ko kaɗan bai san cewa Hidaya ta riga ta shiga cikin fadar ba. Ɗaya abokin nasa wanda suke gadi tare shi ma ya ɗan haɗe gira. Ya san cewa zai yi wahala abokin aikin nasa ya juya ya kalli wani abu har ma ya haɗe gira ba tare da wata matsala ba. Amma kuma a halin yanzu abokin aikin nasa yana gaya masa cewa ba wani abu ba ne. Bayan ɗan lokaci ya ture magana ya ajiye ta a gefe. Wai anya ko abubuwan nan da suke faruwa ba yaƙi ne yake gabato mu ba? Mutumin da ya juya ma'aboci aljanin iska ya faɗa kai ka ce dama maganar ta daɗe tana cinsa a rai. Bayan ɗan lokaci ya ci gaba da bayani ba tare da ya jira abokin gadin nasa ya ba shi amsa ba. Ka ga dai na farko an fara zuwa da wannan cuta da ake ta cewa tana juyar da mutane suna komawa ururu, mutane suna rasa hankalinsu. Daɗin daɗawa akwai abokina a doron ƙasa ta farko, maganar fa da yake gaya min shi ne rundunar nan fa ta ururu sun riga sun shigo doron ƙasa ta farko. Banda haka kuma akwai ma wata runduna a can bayan katangar da Wilberforce suka gina. Ka dai san cewa sarauniya ta fita ta je babban majalisi da suke yi a doron ƙasa ta farko. To amma kuma kana ganin cewa wannan abubuwan da suke faruwa za su iya shawo kansu kuwa? Bayan ɗan lokaci ya ajiye zuciya. Abokin gadin nasa ya riga ya san cewa wannan maganganu da abokin nasa yake yi za ka iya cewa magana ce kawai ta zuci ta fito fili. Dukkanin tambayoyin da yake yi shi ma ya san ba zai samu amsa ba a wajensa, domin kuwa dai duk su biyun muƙaminsu ɗaya. Hasali ma shi ɗin da yake tambaya ya fi shi mutane a doron ƙasa ta farko, saboda haka labaran da yake ji shi baya jin su. To ko ta ina ne zai iya ba shi amsar waɗannan tambayoyi? Saboda haka dai kawai girgiza kai ya yi ba tare da ya ce masa komai ba. Dukkaninsu sun san cewa akwai tararrabi da kuma alamu na yaƙi da yake gabatowa. To amma har yanzu ba su san daga ina iskar yaƙin za ta taso ba. Abu dai da suka riga suka sani shi ne yanayin mubaya'arsu tana gidan Wilberforce, kuma duk inda gidan Wilberforce suka kaɗa su ma nan za su yi. Musamman ma duba ga cewa Gimbiya ‘ya a wajen babbar sarauniyarsu a gidan Wilberforce take aure. Sun san cewa runduna ta farko ma da za a kira a doron ƙasashen ƙasa akwai matuƙar yiwuwar su zamanto daga cikinta. Shin me zai faru da iyalansu a lokacin da suka fita daga gida?
Kusan dukkaninsu suna da ƙananun yara. A yayin da suke wannan tunani suna wannan tattaunawa, tuni Hidaya ta yi nisa a cikin fadar. A halin yanzu ta ƙaraso bakin daidai wata ƙatuwar ƙofa, wadda a bayan cikin ƙofar a nan ɗakin da ita Airuman take kwana yake. Kuyangi ne suke ta kai komo, kuma aƙalla akwai kuyanga kusan guda huɗu wanda dukkaninsu muƙamin deba ne. A cikin ɗakin ma Hidaya tana jin motsi na alamun deba. Shin Airuma tana nan? Mu haɗu a karatu na gaba.